Duk girmanka, duk kuɗinka, duk wata martaba da matsayi da Turawa za su baka, ka tsaya a matsayinka na malami, ka faɗi gaskiya, ka fito ka yi yaƙi da wannan ta'addancin da ake yi a Najeriya ko Nijar. Kana taƙama da ilimi, kai malami ne, to duk ba ka yi amfani da wannan ilimin ba ka taimaki mutane, to iliminka ya zama na banza, kuma bai hana ka mutu ka je lahira Allah ya ƙona ka. Idan taƙama kake da ilimi, ka bibiyi tarihin abin da ya faru a Andalus. Andalus, abin da aka yi wa musulmai da malamai a Andalus, Spain kenan. Ka je ka bibiye wannan tarihin in kana taƙama da ilimi, abin da Turawa suka yi wa malamai. Shin wai baka da labari ko kuma baka da tarihi, baka karanta tarihi ba a dangane da abin da Turawa suka yi wa malamai a Misira? Shin wai baka da labari ko kuma baka da tarihin abin da malamai Yahudawa suka yi wa malamai a Algeria? Ko kuma baka da tarihi abin da Yahudawa suka yi ma malamai a Libya? To ko baka da wannan tarihin dai, nan baya bayan nan na kusan nan kana da tarihin abin da Turawa suka yi wa malamai a Najeriya. Ka lissafa adadin malaman da aka kashe waɗanda an san cewa Turawa ne, wasu gwamnati ce da ƙarfin mulki aka taushe su, aka raunata su, aka kashe su. Wasu kuma 'yan ta'adda ne aka yi amfani da su aka kashe su. Ka duba ka ga irin zaluncin da ake yi wa Abdul Jabbar a wannan baya-bayan. To ka sani cewa kai ma ba za ka tsallake wannan ba. Ko a Nijar kake ko a Najeriya kake, duk iliminka, duk matsayinka, idan ba za ka tsaya ka faɗa wa mutane gaskiya ba, to iliminka bai da amfani. Kuma ya kamata mabiya da 'yan gari, dukkan wani malami da yake wa'azi, yake faɗakarwa, ku tsaya ku saurare shi a lokacin da yake wa'azi. Duk maganar da kuka ga ya yi ko kuma kuka ji ya yi wadda ta saɓa wa hankali, to ku yi tambaya a kanta. Malam, me ake nufi da wannan? Me ake nufi da haka? Idan kuka ji ya saɓa wa shari'a ko kuma abin da ya shafi gwamnati dangane da faɗar gaskiya, to ku faɗa masa gaskiya, ku nuna ba ku goyon bayan wannan, shi ne soyayyar ku da su. Sabida Turawa suna amfani da malamai, akwai waɗanda an tabbatar da cewa 'yan kwangilar Turawa ne a Najeriya, to ana amfani da su ana cutar al'umma. Haka ma matasa ana amfani da su ana cutar al'umma. To ya kamata ku san da wannan. Duk wanda kuka ji ya gaya wata magana wadda ba, idan ya faɗi magana wacce hankalinka da tunaninka ya kasa kintata fahimta abin da yake nufi, ku yi tambaya ya warware muku me yake nufi, ba wai ku yi shiru ba. Allah ya sa mu dace. A part 4 za ku ji bayanai dangane da matasa da ake amfani da su a social media su haddasa rikici tsakanin ƙasa da ƙasa. To kada a sha'afa, muna so a yi sharing, a yi liking, sannan a yi comment. Kuma duk mai shawara muna buƙatar shawarar shi a cikin wannan program namu.